Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka, tashar da ta saba gabatar muku da shirye-shirye da labarurruka na yau da kullum. Za mu ɗan taɓa wasu kanun labaran da suka faru a safiyar yau da kuma sharhin bayan labarai. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin a aike da manyan jiragen ruwa na yaƙi zuwa kusa da Rasha, wanda ya ce ya ba da umarnin ne kuma jiragen za su kasance tare da makamai na nukiliya. Sai dai kuma wannan umarni ya tada hazo a sassan duniya. A jamhuriyar Nijar, tun biyo bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum da sojoji suka yi a ƙasar, yanzu haka gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta Nijar ta fara wani yunƙuri na siyan makamai domin yaƙar masu tada ƙayar baya. Idan ba a manta ba, jamhuriyar Nijar ta shiga cikin wani bala'i na ƙaƙa-ni-kayi a lokacin gwamnatin Mohamed Bazoum, wanda sojoji suka kifar da gwamnatin tasa a shekarar 2023, wanda suka kafa hujjoji da cewa Abdurrahman Tchiani shi ke cancanta a kan mulkin jamhuriyar Nijar. A wancan lokaci an ta kai ruwa rana tsakanin mahukuntan jamhuriyar Nijar da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Yammacin duniya, har da ma ƙungiyar ƙasashen Afirka ta ECOWAS, inda suka buƙaci sojojin da su maida mulki zuwa hannun farar hula, wanda aka yi ta taƙaddama a kai har da ta kai ga kawo an kusa shiga yaƙi tsakanin ECOWAS da Najeriya da kuma mahukuntan jamhuriyar Nijar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a kan wannan batutuwa da muka tattauna a wannan tasha tamu mai albarka, wato Afirka Hausa Nasara. Za mu ci gaba da kawo muku batutuwan da ke faruwa a sassan duniya da nahiyar Afirka da yankin Gabas ta Tsakiya da kuma nahiyar Turai.